Dan Allah ku yi haƙuri, sai na tsinko na sha.
Kai, wata dallatan baka san dokar dajin nan ba ne, baka san in dai an shigo ba ɗauka wani abu da ciki ana ci ba.
Sai na sha.
In nan ta rayuwar ka ce, ai barin ƙarami ka sha, amma in dai ka sha duka sai ta shafe mu.
Haka, dan tsaya da Allah. Dan jira ne, yanzu nan zan dan je bayan nan. Kun isa wai muna tafiya an ga abinci ran ya kwana yi.
Me za mu fara yi? Fara neman hanyar da za mu bar dajin nan.
Kalubalen da muka gani ma bai kamata mu ga abu.
Kai ma zama za ka nan gurin.
Wallahi Yusuf ne. Kai, ba Yusuf ba ne. Kai.
Kai, nake ganin kamar bishiyar ɗorawa ne. Kamar ku an san ina sha'awar ɗorawa. Dan Allah ku yi haƙuri, sai na tsinko na sha.
Kai, kakka sha abin nan, kakka sha abin nan. Wata dallatan baka san dokar dajin nan ba ne, baka san in dai an shigo ba ɗauka wani abu da ciki ana ci ba.
Kamar ya ba a sha, yanzu ɗorawa in ganta ta ce wai ba zan sha ba, ka gani fa sai na sha.
Kakka sha ɗorawan nan.
Ni sai na sha, rayuwar ka ce kota, ni sai na sha.
In nan ta rayuwar ka ce, ai barin ƙarami ka sha, amma in dai ka sha duka sai ta shafe mu. In dai ta rayuwar ka ce, ai barin ƙarami ka sha. Ana gaya ma magana, kai kuma kana da kare ka. Ɗauka abu kamar wasa. Ka dalla mu ci.
Haka, dan tsaya da Allah. Dan jira ne, yanzu nan zan dan je bayan nan dawo.
Ina za ka je to?
A kai ka jira ni, ni na ce ka jira ni yanzu nan zan.
Kai, ni fa wallahi ban yarda da Yusufa ba. Dan zai iya zuwa ya taɓa wani abun a cikin dajin nan, kuma kun san sharaɗin dajin nan, in dai aka taɓa wani abu, kun san abin da yake faruwa. Kuma yanzu mun bahi ya tafi shi kaɗai. Gaskiya dai ku dinga ku daina yanke hukunci da zuciya. In ba haka ba za mu yi cikin masifa.
Kuma fa haka ne wannan magana fa. Mun san sa gaddamamme ne nan. Kun gane? Yanzu ku zo mu bi bayan sa.
A ba ne da ni za a hana shan dora? Ƙaryar banza, kun isa wai muna tafiya an ga abinci ran ya kwana yi.
To yanzu a nan za mu tafi mu bar shi.
Swaga, ya zamu da shi? Shi fa ya sha wa kanshi, sai da muka ce mai kai ya sha ya sha. Kaga duk wani abu da ya same shi ai ba ruwan mu a ciki.
To ya za mu da shi? Za ka ɗaukai ne? A nan za mu tafi mu bar shi. In Allah mai cika kawai Allah ji gan shi. Amma kuma mai
Zo ka janye ni, zo ka janye ni, zo ka janye ni. Zo ka janye ni. Ku tawo mu tawo, ku tawo mu tafi. Mun da tsayawa nan gurin da Allah. Abin da yake faruwa cikin haba, haba Halifa, Halifa, ku tawo da ni.
Yusuf ya cuce mu.
Haruna, Haruna. Wayyo Allah. Eh, eh.
Da Allah ka zo ka samu guri ka zauna da Allah.
Haruna, ina ka samu guri in zauna Haruna, kana irin abu. Zo mu tafi dan Allah gida. Gida Haruna, da Allah gida Haruna. Mu dan girman Eh, ham.
Allah ka zo.
Eh. Nake.
Yanzu kun san da za a yi? Abu ɗaya za mu fara yi, fara neman hanyar da za mu bar dajin nan.
Eh?
Mu fara neman hanyar da za mu bar dajin nan.
Eh, da a tauye ta abu ɗaya. Kai baka ji abin da aka faɗa ba kafin mu shigo cikin dajin nan? In dai aka ɗauki ko da ganye ne aka ɗauka aka sa a baki aka ci, shi kenan an nemi hanya a rasa, ba za mu taɓa fita ba, duka mun mutu.
Kaga yanzu mun fara ganin jarabtar abin da wancan tsohon ya faɗa mana.
Kai kaga abin da muka gani?
Tun kan mutum da aka faɗa mana. Kaga mun fara ganin jarabta jarabta.
Kai baka Kai baka gani.
Dan Allah ku mana shiru dan Allah. Yanzu dai gunnan ni ban yarda da shi ba. Ku zo mu bar gunnan.
Yusuf ce. Wallahi Yusuf ne. Kai, ya za ka ƙarya ta ne ga can da kayan Wallahi Yusuf ne.
Ban mu ce ba shi ba ne ba.
Wallahi wancan Yusuf ga can dan uwana ka ce mun wallahi wancan Yusuf ne.
Dan Allah ku yi haƙuri sai na tsinko na sha.
Kai, wata dallatan baka san dokar dajin nan ba ne, baka san in dai an shigo ba ɗauka wani abu da ciki ana ci ba. In nan ta rayuwar ka ce ai barin kayan ka sha, amma in dai ka sha duka sai ta shafe mu.
Haka, dan tsaya da Allah. Dan jira ne yanzu nan zan dan je bayan nan. Kun isa wai muna tafiya an ga abinci ran ya kwana yi.
Sai za mu fara neman hanyar da za mu bar dajin nan.
Kalubalen da muka gani ma bai kamata mu ga abu.
Kai ma zama za ka nan gudu.
Wallahi Yusuf ne. Kai ba Yusuf ba ne. Kai